Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu bibiyar wannan feji mai albarka, ilimi, sana'a, likitanci. Yau muna ɗauke da fa'ida dangane da icen kuɓewa, ko in ce ɗan kuɓewa. Kuɓewa wadda ake siyowa a kasuwa ko ake zuwa gona ko lambu a katso, a kawo ta gida a sarrafa ta ta koma mahaɗin cin abinci, ma'ana ta zama miya. Amfanin wannan ɗan ice ga jikin bil'adama. To alhamdulillah, wannan ɗan ice jama'a da Hausa kenan kuɓewa, amma Larabawa suna kiranta bamiyatun, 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 ko ka ce albamiyatu in kai mata ma'arifa. Kamar Larabawan gabas sun fi kiranta da wannan suna, su kuma Larabawan yamma suna kiranta da alƙanwa ko ƙanwa'un, kuɓewa. An fahimta? Tana da sunaye da yawa. Wannan ina kawowa ne saboda 'yan uwana ɗaliban ilimi a ƙara tausi'a, a ƙara yalwata kalmomi a ƙwaƙwalwa. Sannan ba'da zalika ana kiranta da almulukhiyya, almulukhiyya kuɓewa, ko mulukhiyatun kuɓewa. Wasu kuma kai tsaye suna kiranta da me? Asabi'u sayyida. Yatsun amarya, asabi'u sayyida. To duk dai wanda ka ce, sai ka lura da garinka ko yankinka, wani suna ne ya fi zama ashhar a yankin, sai ka bata wannan suna. Ba hikima ba ce ka dinga kawo sunan da ba kowa ya san shi ba. Ana magana ne don a gane, don a fahimta. To wannan shine kaɗan daga cikin sunayen kuɓewa: albamiya, alƙanwa, almulukhiyya, asabi'u sayyida. Yan uwana masu girma, amfanin kuɓewa yawa ne da shi. Allah kaɗai ya san iya amfanukan da ya jibge a cikin ɗan icen kuɓewa. To daga cikin abin da Allah ya kimsa mana muka iya fahimta, akwai kawo sihatul batn, lafiyar ciki. Zaka ga wani Allah bai mai lafiyar ciki ba, kullun cikinsa cikin hautsini, cikin hautsini, haka Allah ya halicce shi. To idan Allah ya taimaka ya ci gaba da amfani da kuɓewa akai akai, in Allah ya so zai raba shi da wannan hautsini, cikinsa zai koma ciki normal, ciki adi, ciki irin na kowa da kowa. An fahimta ko? Sannan kuma tana taimakawa wajen saurin rugurguza abinci. Abin da ka sanya a cikinka dandanan ya narke, ya bi jiki, sauran mara amfani ya yi waje da sauri da sauri. Za ka ga wani ɗabi'a sun ya ci abinci ya cikin ya jigim, sai ya daɗe, ya daɗe, ya daɗe sannan yake samun damar iya ɗora wani abu. To amma shan ta yana kawo saurin narkewa abinci da sauri, ya fita wani kuma ya samu wurin zama. Nan da nan sai ka ga jikinka na haɓaka kenan. Sannan ruwanta, ma'ana wanda aka jiƙa, sanda aka jiƙa ta, aka yayyanka ta aka jiƙa, to wannan ruwan da ya jiƙa yana daidaita suga a jikin ɗan adam. Sugan ka ya dawo mustawiyan, an gane, bai ƙarancin da zaka samu matsala ba, bai yi high ɗin da zaka samu matsala ba, ya zama mustawiyan, wasatan. Sannan kuɓewa, 'yan uwa, tana ƙara ƙarfin ƙashi, tana ƙara ƙarfin jiki, tana ƙara garkuwar jiki da kyau da kyau. Fiha asrarun jamma. To sai dai jama'a, likitoci sun ce ɗanyar kuɓewa ta fi saurin ba da waɗannan fa'idoji da nake ambata. Ɗanyar ta fi amfani akan busassa wanda aka shanya rana ta busar da ita. An fahimta ko? Sannan wanda ciwon suga ya ma katutu ƙwarai, ana yanka ta gutsul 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 gutsul, a yayyanka ta, a samu ruwa kamar kofi 1.5, sai a jiƙa ta tun da yamma ta kwana. Da safe sai a tace, sai a dinga sha kaɗan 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 kaɗan. Lallai sun ƙarfafa cewa yana karanta suga. Wanda suga ya masa yawa, diabetes kenan fa, to sugansa zai dawo madaidaici. Jawabin ya so ya kama da abin da na faɗa ɗazu, to an ƙarfafa ne. Lallai sun ƙarfafa cewa tana saurin narkar da abin da ke cikin ciki. Da haka yan uwa, sai a jarraba amfani da ita. Waffaqana Allahu ta'ala ila ma yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum. Amma ina ga ya kamata a ce a ɗan kawo jumloli na Larabci akan sha'anin kuɓewa.
Don ƙara nishaɗantarwa da kuma ilmantarwa ga 'yan uwa ɗaliban ilimi irina, ko ba haka ba? Kamar zai bada ma'ana nake ga. To alhamdulillah, ga jumloli guda uku a taƙaice, sai mu isu da su saboda kar bidiyon yayi nauyi, yayi wahala wajen sauraro ko ɗaukowa. Kana iya cewa albamyatu ghaniyatun min al-alyafi sihhiyya. Me kace? Abinda kace albamyatu kuɓewa, ghaniyatun ay mumtali'atun aw ko kuma muhtawiyatun, tana ƙunshe ko tana tsatsage da bil alyafi da nau'in ganyayyaki as-sihhiyya na lafiya. Duk kusan ganyayyaki fa'idojin da ake samu in aka yi amfani da su aka ci su, to kuɓewa ita kaɗai gayya ce tana bayar da wannan fa'idar. Dole kuɓewa ta girma jama'a. Ga jumla ta biyu, tanmul bamyatu jayyidan fil harara. Kuɓewa tana ƙaruwa ƙwarai matuƙa fil harara lokacin zafi. Tana son zafi, tana son lema kuma tana son zafi. Tanmul bamyatu fil harara. Sai jumla ta uku ta ƙarshe jama'a, wadda za mu rufe bidiyon mu da ita. Kana iya cewa tatamayyazul bamyatu bi madhaqiha al-faridi. Abinda kace tatamayyazul bamiya, kuɓewa tana da bambanci dabanci, ta tsere masa bi mazaqiha saboda ɗanɗananta alfarid wanda yake la masila lahu, ba ta da tamka, wanda take ita kaɗai. Yawwa, Allah ya mana muwafaka. Wassalamu alaikum.